Barkanku da zuwa wannan tashar tamu mai albarka ta AD Multimedia Nigeria Limited, AD Multimedia. A yau muke 29 ga watan Sha'aban, wanda yake in Allah ya da gobe za mu tashi da azumi a bakunanmu kamar yadda Sarkin Musulmi ya gabatar. In dai an ga wata a gobe, in Allah ya yarda za mu tashi da azumi. Yau za mu ɗauka, gobe mu tashi da shi. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan azumi. A daidai wannan lokaci Sarkin Musulmi ya yi umarni ga hukumar rundunar 'yan Hizba da gobe su baza ido, sa ido akan wa'inda sindikan da ba su ɗauki azumi ba, wanda yake mun riga da mun saba samu a ciki akwai 'yan musu. A wannan karo Sarkin Musulmi ya yi umarni da rundunar Hizba da ta saka ido a kan wa'inda suke gaddama da hakan, wanda yake idan har baka yi azumi ba za a kama ka a gobe kuma za a gurfanar da kai a gaban kotu. Yawwa masu sauraro, kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku hada da kararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kowane lokaci. Sannan sako daga Sarkin Musulmi, daga fadar Sarkin Musulmi, ya ce a je duban wata daga lokacin ƙarfe 3 na rana. A je a fara duban wata idan Allah ya bayyana shi. Sako ya bayyana a fadar Sarkin Musulmi, a lokacin ne zai kaddamar da zai faɗa a duniya kowa ya ɗauki azumi, ya tashi da azumi gobe. Ma azumi muna sa ran za a yi azumi 29 ko kuma a yi azumi 30, wanda yake dama mu musulmai mun riga da mun san hakan. Yan uwa musulmi, ina ƙara tunasar da ku a kan maganar Sarkin Musulmi a kan cewa ya baza rundunar 'yan sanda, rundunar 'yan Hizba domin gano masu yin azumi. To sai ku kiyaye, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Yan uwa musulmi, mu tsaya mu mai da hankali a kan wannan wata mai girma, domin wannan wata na falala ne da kuma rahamar Ubangiji da ke sauka a kowane lokaci, wanda yake idan muka yi sa'a in sha Allahu a wannan wata Allah zai yafe mana kurakurai, sabida mun sani cewa duk musulmi ajizi ne, kowane ɗan adam ajizi ne, kowa mai laifi ne, Allah kuma mai yafewa ne. Wallahu gafurur rahim. Yawa, Allah mai yafiya ne. Sabida haka mu tsaya mu mai da hankali a wannan wata mai girma. Wata ne na zikirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ne na karantun Alkur'ani, zikiri, salati, hailala da na fulfulu a wannan watan, sabida darajarsa da falalarsa da kuma neman dacewa. Har sallah muke yi, sallar tarawihi. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan wata. Amin. Yan uwa musulmi.